ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar ta farko a watan Rabi'ul Awwal ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Sannan har yanzu ga 'yan Najeriya, a yau muna 1 ga watan Oktoba 2022, mana Nigeria at 62 ke. Shekarar Najeriya 62 da samun 'yancin kai. Kuma kaga kamar na ya kama da ɗan Najeriya sosai ko? To hadithin da muka karanta a baya, in ita har Najeriya bata shiga hankalinta ba, to ba ta da hanzari a gurin Allah. Hadithi na uku, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam a'zara Allahu ila imri'in, ga duk wani ɗan Najeriya ke, akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana, rawahu al-Bukhari. To yanzu musamman cikin iyaye da kakanni sun wuce shekara 60. To ita kanta Najeriya yanzu da samun yancin kai shekara 60 har da biyu. To kaga lalle muna da buƙatan mu shiga taitayinmu. Najeriya ta kai shekara 62 da samun yancin kai, amma har yanzu talakan Najeriya yana fama da tsadan kayan masarufi. Ɗaya ke tsadan kayan abinci. Har yanzu ɗan Najeriya musamman ɗalibi, musamman na university, university kuma na gwamnati, suna kan strike har yanzu kusan wata 7 ke, mana an doshi kusan shekara ke. To maybe kafin a ce a daidaita, Allahu alam, maybe za ɗan cika guda ukun ya shiga wata 10 yawa kafin dai shekara ta cika dai. Har yanzu ɗan Najeriya musamman talaka yana fama da yunwa. Kuma wannan sunna ce ta Allah mai girma ɗaukaka, saboda shi talakan ya ce ba zai gode wa Allah yadda ya kamata ba. To khalas, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. To fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i. Okay, kaga me yake kawo yunwa kenan? Yawa, rashin godiyan Allah, butulci ga Allah. Fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To kaga she rashin tsaron da ake fama da shi me masabbabi kenan? Okay, rashin godiyan Allah, rashin bautan Allah daidai yadda ya kamata. To ɗan Najeriya yana fama da yunwa, a ta faman neman tsari daga yunwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin isti'azozin shi yana neman tsari, Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i, yana neman tsari daga yunwa. To har yanzu kuma ɗan Najeriya zaka samu yana fama da rashin wuta, tsayayyar wuta babu. Wannan kada zuwa ƙasashen Afirka nan ma ba wasu ƙasashen Laraba ko na Turai ba, zaka ga wuta tsayayya. To ko me yasa har yanzu a Najeriya an gagara samun wuta tsayayya? To kaga duka dai zai koma zuwa ga wayansu abubuwa da zan ambata gaba. Say no to corruption. In babu corruption to da tintini ƙasar ta gyaru. Ba wuta, kuma mahukunta musamman musulmai suna zuwa Saudiya yau suna ganin yadda wuta take gangariya. Masha Allah, wutan ko shakin ba ta yi. Har yanzu ɗan Najeriya an cika shekara 62 babu ruwa, ruwan sha da talaka zai sha babu.
Sannan kuma an cika shekara 62, sannan kuma kidnappers sun addabi mutane. Amma duka wannan fa dalilin me? Ok, ta dalilin abin da muke aikatawa ne. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Allah ce qul huwa min indi anfusikum, daga ku ne 'yan Najeriya, mana laifinku ne ke, mana ku gyara sai Allah mai girma ɗaukaka ya gyara muku ke. Kuma Allah ce wa ma asabakum min musibatin to fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. To har yanzu matasa da yawa suna fama da unemployment, da yawa da yawa ba aiki, ana nan kawai kara zube ne. To ga cututtuka nan dai da yawa da yawa da suke fama, muke fama da su. Za ka samu yanzu ɗan Najeriya ƙabilanci yana damun shi, ƙabilanci yana damun shi. To kaga kenan wannan wata cuta ce da za ta iya wargaza ƙasar gaba ɗaya. Musamman an ce to yanzu tsakanin Hausawa da Fulani babu zaman lafiya. To kaga kenan kamar arewan an wargaza take. To daman su Iyamurai suna so su ja nasu, Yarbawa ma suna so su ja nasu. To ku kuma an zo an haɗa ku faɗa. Afala ta'qilun? Lalle ku hankalta. To har yanzu ɗan Najeriya yana fama da ciwo na gaba, ciwo na hasada, baya so ya ga ɗan uwan shi yana ci gaba. To lalle lalle ɗan Najeriya yana fama da corruption, ta ko ina corruption, ko ina sama corruption, ƙasa corruption, tudu corruption, cikin teku ma corruption, ko ina, cikin birni corruption, to har cikin ƙauye corruption. Za ka samu Bafulatana rahimahallah wa hadahallah, amma za ka samu ta iya corruption. Za ta ɗauko nono, asalin nono, amma sai ta kwara mai ruwa, ko kuma sai a sake sa wani madara haka, a girgiza a girgiza sai a zo a kwara. Kai ka ɗauka nonon mai kyau ne, ashe kuma akwai me? Akwai malpractice a gurin. To tunda yanda haka muke, to kaga dole za a samu bad governance. Yanda muke haka za a shugabance mu. To yanzu dai mu ce no to corruption, kowa ya ƙoƙari ya ji tsoron Allah ke. In an ji tsoron Allah to kaga ittaqillaha haythu ma kunta ya Nijeri, ittaqillaha haythu ma kunta, khalas, kaga ba corruption kenan. Kana office ba corruption, kai a matsayinka na ɗan sanda ba corruption. Wai irin cin hancin nan ko a wurgar ma da naira 20 a ƙasa, ina kafi ƙarfin haka wallahi. Ha, soja ma ba corruption, immigration, kowa ittaqillaha haythu ma kunta. Kai mai rubuta WAEC ba corruption. Mai rubuta NBAIS, National Board for Arabic and Islamic Studies, su ne ya kamata su tsoron Allah sosai. Amma corruption da yake gurin fa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duka kowa ya ce ba corruption. Don za mu ɗauki wannan hadisin mu ɗabbaka shi a cikin ayyukanmu na yau da gobe, halas, Najeriya ta fara samun seti kenan. To dalla muna buƙatan ya kasance su malaman jami'o'in nan a samu a daidaita, a duba maslahan talakawa. Su shugabanni ko kuna yajin aiki ko ba kwa yi, khalas, su 'ya'yansu ba a ma ƙasar ma suke aiki ba, ba a ƙasar ma suke karatu ba, aikin ma maybe ba a ƙasar suke ba. To kaga ba damuwansu ba ne ke. Amma wannan duka zai ƙare ne akan 'ya'yan wa talakawa. To ko ma ba za a yi karatun a gefe ba a to ku kira su gidaddajin kuma ku musu karatun, ku ba su karatun da ya kamata. To amma saboda ba ana yi ne don Allah ba, to don kuɗi ne. To akwai dai masu yin wannan, sai ce zo mu karantar da ku a gida. To lalle a ce dan Allah wannan yajin aikin ya isa. Har yanzu aka samu ɗan Najeriya yana fama da haɗarurruka a hanyoyi, saboda me? Babu hanyoyi nagartattu a Najeriya har yanzu. Kuma duk wanda zai zo da shi zai mana kamfen. Har zuwa yaushe? Ka ɗan leƙa ƙasashen waje ka ga yaya titina suke, masha Allah tabarakallah. To a wadatar da ɗan Najeriya da abinci, a wadatar mai da aiki, to bi iznillahi ta'ala sai mu kai gaci. To muna da buƙatar mu ji tsoron Allah, mu yi imani, to sai Allah ya ƙara ma ƙasar mu albarka, domin albarkan dai tana nan.
Sai dai an fara kwashewa ne. To in muka imani, tsoron Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kaga ko mabudin albarka me imani, tsoron Allah. To mu 'yan Najeriya mu gyara imaninmu, kuma tabbas akwai imani da yawa a Najeriya. Akwai san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa a Najeriya, akwai san Allah da yawa, akwai san sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Domin da za ta tambaye ka yanzu Abubakar nawa yake Najeriya? Ai ba za su iru ba. Umar nawa suke Najeriya? Uthman nawa? Aliyu guda nawa? Alhassan guda nawa? Alhusaini guda nawa? Fatima guda nawa? Aisha guda nawa? Hafsa guda nawa? Khadija guda nawa? To haka samu a Najeriya wannan barkate yana ana son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ƙara bi iznillahi ta'ala, sannan kuma mu dinga addu'o'i na samun zaman lafiya kamar duk wata. Allahu akbar, Allahumma hillahu alaina bil amni, okay, wal imani was salamati wal islami wat tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Bi idnillahi ta'ala za mu zauna lafiya insha Allahu. Sannan mu dinga roƙon Allah albarka. Allah ya mana ƙasa mai albarka da take fitar da abubuwa da yawa. To duk lokacin da furu ya fito, Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina. Madinatina mu yanda muke zama kenan, ba madinan manzan Allah ba kuma sallallahu alaihi wasallam, ita riga an gama albarka kan faca-faca. To mu din dai sai mu dinga roƙon barik lana fi thamarina. An mangoro ya fito, Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. To in muka ce za mu ta Najeriya at 62, to kaman karatun zai ja mu har wani guri can can kenan, har a zo a ƙare, lokaci ya ƙare ba mu fita ba. To Allah mai girma ɗaukaka ya zaunar da mu lafiya. Allah mai girma ɗaukaka ya mayar da makirci zuwa ga masu makirci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a karatu cikin 70 hadithan min as-sahihain, za mu tashi kan hadisi na 15. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a, rawahu Muslim. Wannan hadisi na 15 kenan, sake maimaita shi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a, rawahu Muslim. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a, rawahu Muslim. To kaji karatun hadisin, za mu yi ɗaukan hadisin gaba-gaba. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a. Mana za a iya kasa hadisin gundarin shi kashi biyar. Abu na farko, aqrabu ma yakunu al-'abdu. Aqrabu, yanzu akwai sifatul qurb. To al-'abdu akwai al-ubudiyya, akwai rububiyya, uku kenan, akwai hay'atu sujud, sannan kuma akwai al-iktharu min ad-du'a fi sujud. Mana da abubuwa guda biyar ke. Abu Hurairah radiyallahu anhu ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih, gurin da bawa ya fi kusa da mahaliccin shi, gurin da bawa ya fi kusa da mahaliccin shi, wa huwa sajidun. Alwawu huna wawul hal, alhali bawa yana cikin sujjada, shine gurin da bawa ya fi kusa da mahalicin shi. To tunda ka fi kusa da mahalicci, me ya kamace ka? Fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a cikin sujjada, rawahu Muslim. To da farko fasaran hadisin ke, gurin da bawa ya fi kusa da mahaliccin shi shine alhali yana sujjada, saboda haka ku yawaita addu'a.
Kaga ya ce mu yawaita, ba mu karanta ba kenan. Da wannan hadisin muka fara. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, a babu ma yuqalu fi ruku'i was sujud, abin da ake faɗa a ruku'u in kai ruku'u ko an yi sujjada. Ya rawaito shi daga Sumai Maula Abi Bakr, shi ya ji Abu Salih. Sumai, Sumai wannan sunan namiji ne. Daga Abu Salih shine Zakwan. Zakwan yana cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu. To wannan shine isnadin hadithin. Duk inda ka je ka dawo daga Sumai, daga Abu Salih, daga Abu Huraira. To aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih. Yanzu akwai guraren da bawa ya fi kusa da Allah. Gurin farko shine halin sijjada. In kana sijjada ka fi kusa da mahalicinka. Akwai guri na biyu da bawa ya fi kusa da mahalicin shi, shine cikin dare. Abu Umama yake cewa Amru ibn Abasa ya gaya mai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil laylil akhiri. Gurin da mahalicci ya fi kusa da bawa shine can cikin dare, can cikin dare. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'a fakun. In dai ka sami iko ka kasance cikin masu kusantan Allah, masu ambatan Allah irin wannan lokacin, to lallai ka tashi ka yi bautan Allah. To kaga kenan akwai kusanci ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan matsalan farko ke. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa mai sajidun. To Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala dan albarka ya kawo mana shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin sijjada. Sai yake cewa in ka duba sijjadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana sijjada ne akan gaɓaɓuwa guda bakwai. Aha, yana sijjada akan goshi, sai kuma hanci. Wannan duka suna kan abu ɗaya ne ke. Sai kuma tafin hannu yana shimfiɗa su, sai gwiwoyin shi. Kaga yanzu kana da goshi da hanci ɗaya, tafin hannu ya zama ɗaya ɗaya, ya zama uku kenan. Gwiwoyin hannu, a gwiwoyin ƙafa kenan, sai kuma a tsaraful ƙadamaini. Kaga wayannan bibbiyu kenan. A tsaraful ƙadamaini, sai ar-rukbataini, sai kuma al-yadaini, kaga shida kenan. To sai nan da nan ya zama bakwai kenan. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce shi yayi sujjada akan gabbai guda nawa? Guda bakwai. To idan ya ɗaura rawani, Ibn al-Qayyim ya ce wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yasjudu ala jabhati wa anfihi duna kauri imamati. In yayi naɗin rawani to baya sujjada akan rawanin shi, ma'ana sai dai ture shi. Sai ce walam yathbut anhu sujudu ala kauri imama, bai inganta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada akan naɗin rawanin shi, min hadithin sahihin wala hasan. Ce ba hadithi sahihi ko hadithi hasan. Sannan hannun kuma yana sa shi har zuwa mankibaihi ko kuma daura da me yawa uzunaihi. Sannan kuma ya kasance yana shimfiɗa bayan shi a cikin sujjada. To dole sai hadisin yana nuna mana falalar me kenan? Yana nuna mana falalar sujjada. Da wannan yake cewa to fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a. To addu'an ya za mu yawaita ta? Wace addu'a ya kamata mu yi a sujjada? To Ibn al-Qayyim sai zai baje kolin yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sujjada. To wani lokaci yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, wa amara bihi, kuma ya umarni a yawaita subhana rabbiyal a'la. Na biyu, wa kana yaqulu sallallahu alaihi wasallam subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Nan yana haɗa tsakanin tasbihi da tahmidi da talabul magfira. Na uku, wani lokaci subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
Na huɗu, wani lokaci yana cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Amma nan kaman baƙuwa ce a gurin mu ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa ant. Na biyar, wa kana yaqulu, amma na Aisha ta ji shi ne cikin dare yana faɗin Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik. Kaga ce fa akthiru, ku yawaita. Da wannan shiriyar shi in yayi sujjada, sujjadar shi kusan ruku'un shi, ruku'un kusan me? Kusan tsayuwa. Ce wannan an daina irin wannan sallar fa, an daina. Mana an yi minti 3 a tsaye ko minti 5 a tsaye, to ruku'un shi ma kusan minti 5, sujjadan ma kusan minti 5. Kaga tsayuwa kenan, tsayuwa ɗaya maybe za a iya minti 20 ke. Tsayuwan minti 5, ruku'u minti 5, mun samu 10 kenan. To in ɗagowan ma kusan haka minti 15, sujjada ta farko minti 5, minti 20 ke. To in an ɗago ma sai a ɗan daɗe minti 5, in an koma ma minti 5. To kaga tsayuwa ɗaya minti 30. Ok, in an dawo na biyun ma minti 30, kaga awa ɗaya kenan. Kamar sallar asuba da minti awa ɗaya, masha Allah. Da wannan ba abun mamaki ba ne a ce an tayar da sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya je baƙi, ya je ya biya buƙatan shi, ya bi gida ya yi alwala, ya zo masallaci ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raka'an farko. Ce okay, kaga wannan sai manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi sallam. To kaga mu yanzu ko da bayan gida ne misali, a ce yanzu kana da wata buƙata an tada sallan, ka shiga bayan gida, har ka gama abin da za ka yi, ya zama dai buƙatar babba ce ba 'yar ƙarama ba. Ka gama service a gurin gaba ɗaya da browsing, masha Allah, ka fito ka yi alwala a tsanake ba fi a'a, sannan ka dawo ka samu limai yana raka'an farko, wallahi kalla, maybe dai ka same shi yana raka'an ƙarshe, ko kuma ka zo ka same shi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To fa akthiru addu'a. Daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wa kana yaqulu Allahumma ighfir li dhanbi kullah, Allahumma ighfir li dhanbi kullah, ya Allah ka gafarta min zunubaina gaba ɗaya. To kai ce fa akthiru du'a, kamar irin wannan addu'an ya kamata, ita ma kaman baƙuwa ce a gurin mu, mun dai fi kama subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. To wani ma kafin kai so biyu so uku liman ya dago. Allahumma ighfir li dhanbi kullah diqqahu wa jillah wa awwalahu wa akhirah wa alaniyatahu wa sirrah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan cikin sujjada. Allahumma ighfir li dhanbi kullah, ya Allah ka gafarta min zunubaina gaba ɗaya. To lokacin da ɗan Najeriya shi ma yana buƙatan Allah ya gafarta mai zunuban shi, ɗan Najeriya yana buƙatan ya koma gurin Allah da yawan istighfari. Yawancin damoyin sai ka samu Allah ya kwaranye. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Gurare da dama suna fama da rashin ruwa, to a yawaita istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, mutane da dama suna fama da talauci, to a yawaita istighfari. Wa banina, mutane da dama suna kuka sun yi aure tun yaushe babu 'ya'ya, ko ɗa ɗaya ma babu. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Yau kidnappers sun hana mutane sakat. To kaga in kuka yawaita istighfari sai Allah ya kore su. Sai Allah ya ce ku tashi, ku tashi, ku tashi. Sai ka zamu manoma sun wataya. To lalle manoma a yawaita me? Istighfari. Wa yaj'al lakum anhara, musamman ku yan arewa kuna cewa ba ku da ruwa. Ruwan da tun lokacin marigayi shugaban kasa ya yi ƙoƙari a ce an kwararo, sai wani kuma wani da ya zo shi kuma sai ya toshe. To kaga da za mu yawaita istighfari khalas bi idhnillahi ta'ala sai Allah ya ba mu anhara, mu ma sai ya dinga sauke mana abubuwa a ƙasar mu ke.
Tamam, mun ce ba ma son juna, istighfarin ma an ce ba za a yi ba, to kaga sai yayi Allah zai da mu ke. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu, ƙarami da babba, wa awwalahu wa akhirahu, farko da ƙarshe, wa alaniyatahu wa sirrahu, sarari da ɓoye, ko ɓoye da sarari, sarari da ɓoye, shine alaniyatahu wa sirrahu. To shine ke cewa har yanzu wa kana yaqulu Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Allahumma ighfir li ma qaddamt, sai aka koma irin wancan formulan ko. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta ilahi la ilaha illa ant. Wa kana yaqulu har yanzu Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa an yamini Nura wa an shimali Nura wa min amami Nura wa min khalfi Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura waj'al li Nura. Mana irin jinsin addu'an tafiya masallaci ke. Ka duba wannan kamar direction 10 ne ya takaita. Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura. Yanzu mun samu uku. Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari. To daga nan uku, zuciya, ji, gani, sai kai dama. Kana dama sai ka dawo hagu. Kaga right, left. Kana left sai ka yi gaba sai ka yi baya. Kana gaba baya sai ka yi sama sai ka yi ƙasa. Shine zai baka direction wannan addu'an ke. To nuna sai ku karanta ke. Allahumma ja'al fi wa fi wa fi wa an wa an wa an amami wa wa wa, sai ce waja'al li Nura, ya Allah ka sanya mun haske. To dai ka wannan addu'o'in sai ce wa amara bil ijtihadi fi du'a'i fi sujudi, kuma ya umarni a yawaita addu'a cikin sujjada. Yace innahu qaminun an yustajaba lakum, shi yafi cancanta amsa maka. Kana ce addu'a in ka kafa goshinka kana ce. To sai ce wa hal hadha amrun bi an yukthara du'a fi sujud? Yanzu shin an yi umarni kenan a yawaita addu'a cikin sujjada? Kamar abin da yake nuna mana kenan. Aw amara bi anna da'iya idza da'a fi mahallin, ko kuma yana ce a in za ka yi addu'a ka yi addu'a a mahallin sujjada, falyakun fi sujud. Sai ce dai wa farqun bainal amrayn, ai akwai bambanci. Shin ana umartar mu mu sanya addu'o'i ne a sujjada ko ana umartar mu mu yawaita addu'a ne? To shine cewa ahsanu ma yuhmalu alaihi alhadith anna ad-du'a naw'ani. To ce okay, to addu'an kashi biyu ce. Akwai du'a'u thana, addu'an yabo kawai ga Allah, kaman subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Yanzu me ka roƙa ne? Ba abin da ka roƙa, ka ta sana'i ne ga Allah. To sannan kuma akwai du'a'u mas'ala, ka roƙi wani abu. Tunda ya ce fa akthiru du'a, ya buɗe mana ƙofa ke. Yanzu duk addu'an da yayi da ma wanda bai ba, kai kana da buƙatu kawo su ka sa su a sujjada. Kaga ɗan Najeriya mafi yawanci a ce damuwar shi, to kowa da irin damuwar shi. Amma janar damuwa da ta dame mu gaba ɗaya maybe a ce kuɗi, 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 kuɗi. To shikenan kana buƙatan kuɗi, ka yi subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To sai ka iya kawo me? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wa rizqan tayyiba wa rizqan tayyiba wa rizqan tayyiba. Tunda shi kake buƙata ko? Wa rizqan wa rizqan wa rizqan tayyiba wa rizqan wa rizqan wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbal. In ka dace shikenan. To shine ke cewa akwai du'a wa mas'ala. To wan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru fi sujudihi min an-naw'ain. Duka du'a'u thana da du'a'u mas'ala duk yana yi. Wa du'a'u alladhi amara bihi fi sujudi yatanawalu an-naw'aini. To kowanne zaka ta yabo kai roƙon Allah. To sannan alistijaba din Ita ma ta kasu kashi biyu. Istijabatu du'a'i talibi bi ita'ihi su'alahu, abinda ka roƙa ce an baka. Sannan kuma akwai istijabatu du'a'il muthni bithawabi, in yabo kake ta ma Allah sai kuma Allah ya ta kwararo maka lada. Wa bi kulli wahidin minan naw'aini fussira qawluhu ta'ala ujibu da'wata da'i idza da'an. Wannan ya gama wannan ɓangaren ke. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Saboda haka fa akthiru du'a. To kamar wannan ɓangaren mun gama da shi ke. To sai matsala ta gaba. Kaga ya ce gurin da bawa ya fi kusa da Allah shine yana sujjada. To don nan wanne ne yafi falala? Tsayuwa ne a sallah yafi falala ko yawaita sujjada ne yafi falala? Kaga zahirin wannan hadisin yana nuna maka sujjada tafi, da ma sun ce a'a tsayuwa yafi. Domin ce dalilin su na farko, anna zikrahu afdalul azkar. Domin zikirin tsayuwa in kana tsaye, zikirin da ake a wannan gurin ya fi na kowanne. Domin babu shi babu sallar ma gaba ɗaya. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. To fatiha a tsaye ake karanta ko a sujada ne? A tsaye. To kuma kaga ita ce afdalul qur'an, ma'ana kenan zikirin tsayuwa ya fi zikirin sujjada ke. To fa kana ruknuhu afdalul arkan. Point ɗinsu na farko ke. Point na biyu, Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ce qumu, ku tsaya. Dalilin su na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus salati tulul qunuti. Mafificiyar sallah ita ce doguwar tsayuwa. To wannan point din wanda suke cewa tsayuwa ke, wani suka ce a'a, ku duba dai karatun sosai. As-sujudu afdalu. Sai suka kafa dalili okay da wannan hadisin. Point ɗinsu na farko kenan, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Kaga shine gurin da ka fi kusa da mahalicinka. Point na biyu suka ce a ga hadisin Ma'dan ibn Abi Talha, ya ce na haɗu da Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah haddithni bi hadithin, ka gaya mu wani hadisi ɗaya, asallahu an yanfa'ani bihi, maybe Allah ya amfani da ni da wannan hadisin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai alayka bis sujudi. Alayka bis sujudi. Shi Thauban yake gaya ma wa kenan? Ma'dan. Alayka bis sujud fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min 'abdin yasjudu lillahi sajdatan, babu bawan da zai sujada guda ɗaya tagga Allah illa rafa Allahu lahu biha daraja, sai Allah ya ɗaukaka ma daraja, wa hatta anhu biha khati'a, sannan sai Allah ya kankare maka laifi. Qala Ma'dan thumma laqitu Abu Darda, sai da sake haɗuwa da Abu Darda. Yanzu ya haɗu da Thauban, ga abin da ya gaya mai, sai sake haɗuwa da Abu Darda, fasa'altuhu, sai sake tambayan shi the same tambaya, faqala li mithla zalika. To kaga kenan yana nan maka sujjada ta fi falala ke. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami lokacin da ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka, as'aluka murafaqataka fil janna. To me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai? Fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. Point na uku kenan. Na huɗu, Ibn al-Qayyim ya ce Allah mai girma ɗaukaka suran da ya fara saukarwa ita ce Iqra. To wa khatamaha bimadha? Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Point na biyar, kaga point ɗinsu ya fi yawa ke. Suka ce sujjada dukkan makhluqat gaba ɗaya suna yi, dukkan makhluqat na sama ne na ƙasa ne. Kuma point na gaba, in kai sujjada a lokacin ne ka fi ƙasƙantar da kanka ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa zalika ashrafu halatil abd. To sai zama shine the best halin bawa ya kasance ya sa goshin shi a ƙasa. Da wannan sai munasaba ce gurin ne ka fi kusa da Allah mai girma da ɗaukaka. Wani suka ce a to mu tsaya mana magani. Tulul qiyami bil laili afdal, inda daddare ne oke ka tsawaita tsayuwa. Wa kasratur ruku'i was sujudi bin nahari afdal, inda rana ne ka yawaita ruku da sujada. To suka ce kuma a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare wanne fi yawaitawa? Ya fi yawaita tsayuwa fiye da sujjada. Kuma Allah ce ya ayyuhal muzammil, sai ce mai Qumil layla illa qalila. Qum, kaga an umarce shi da tsayuwa ne ke. Kuma ya ce man qama ramadana, okay, man qama lailatal qadri. ولهذا يقام قيام الليل ولا يقام مي ولا يقال مي قيام النهار. Kaji ko qiyamun nahari la, sai a ce qiyamul layli. Qalu wa hadha kana hadiyan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu ma zada fil layli ala 11 raka'a. Da daddare baya ƙara kan raka'a 11 ko 13. To ya ce kuma wani lokaci yana sallah da Baƙara tsayuwa ɗaya fa, da Ali Imran da Nisa. Wa amma bin nahar, da rana kuma ba taɓa rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita na fulfuli ba. Walam yuhfaz anhu shay'un min dhalika bal kana yukhaffifu sunan. Yau na fulfulin zaka samu yana su a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice. To sai Ibn al-Qayyim ya ce wa qala shaykhuna, a waye shaykhuna? Ibn Taymiyyah kin. Was-sawabu annahuma sawa. Ce okay, da ruku da tsayuwa da sujada kusan daidai da daidai suke. Wal qiyamu afdalu bi dhikrihi, shi tsayuwa ya samu falala ne da tsayuwa da zikirin da ake na karatun Qur'ani. Wasujudu afdalu, shi kuma bi hay'atihi. Okay, an yi balance kenan. A alqiyamu ya samu mai falala bi zikirihi, as-sujudu kuma bi hay'atihi. Yadda ka kaskantar da kanka, ka sa goshi da hanci da tafin hannu da gwiwoyi duka suna ƙasa, to wannan irin yanayin shi yafi. Tsayuwa kuma bi zikirihi. Ya ce fa hay'atu sujudi afdalu min hay'atil qiyam. Yanayi da kai sujjada ya fi yanayin mai tsayuwa. Wa zikirul qiyami, ka ji calculation, masha Allah. Wa zikirul qiyami afdalu min zikiri sujudi. Zikirin da ake a tsaye shi kuma ya fi zikirin da ake a cikin sujjada. Ya ce wa hakaza kana hadiyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kana idza atala alqiyama. To idan ya tsawaita tsayuwa, atala sujuda, atala ruku'a was sujuda. Eh, mu ji wannan abin da yake faɗa. To kaga mu yanci ba ma yi, sai saboda haka bara mu gane. Idan ya tsawaita tsayuwa, ruku'u ma zai tsawaita shi, sujjada ma zai tsawaita ta. Yace kama fa'ala fi salatil kusuf wa fi salatil layl, wa kana idza khaffafa alqiyama. To idan tsayuwan ya dan khaffafa shi, to sai ruku'u ma dan khaffafa, sujjada ma sai a dan rage. Wa kadhalika kana yaf'alu fil fardi. Okay, kadhalika kana yaf'alu fil fardi. Shine dai misalin da maka, in an yi tsayuwa to mun rage dai minti 3, tsayuwa minti 3, ruku'u ma kusan minti 3, eh, in an ɗago ma minti 3, in an tafi sujada ma minti 3, in an ɗago ma minti 3, in an koma ma minti 3. Okay, mana tsayuwa ɗaya kenan za a yi kamar minti 18, to mu bar shi 15 kawai. A na biyu ma 15. Kaga yanzu mun tsaya da karatu kenan. In an ce za a fara sallah ƙarfe 8, to maybe yau sallar ishan mu bara ta kare, liman yana nan ko baya nan? Wanda yake ganin ba zai iya ba sai ya warawara. Eh, maybe za a yi minti 30 zuwa minti 40. A ji wani yana dariya ce ha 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 ha, mana abin ya yi tsawo kenan. To kaga sai a hankali ke. Ya ce kama qalahu albara, kamar yadda Albara ibn Azib ya faɗa. Wannan ita ce sunnan da kuke faɗa, sunna sak fa, sak ɗin kenan. Amma kaga sak zai yi wahala ko sai dai da baki. Kana qiyamu wa ruku'u wa sujuduhu wa i'tidaluhu qariban min as-sawa. Yace wallahu a'lam. Oh, Ibn al-Qayyim kenan. To kaga duk hadisin da yake da alaka da Zadul Ma'ad, mu kofo shi a gurin mu karanto shi, zai mana fa'ida, zai ba mu cikakken shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koma cikin hadisin. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Okay, aqrabu a nan akwai sifatul qurb, siffan kusanci. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana yana kusa da mu. Misali a cikin suratul Baqara, wa idza sa'alaka ibadi sa'alaka. Wannan gurin yana cikin gurare masu dan wahalan karanta. Eh, zaka je wa idza sa'alaka ibadi, wa idza sa'alaka ibadi, ce kai wa idza sa'alaka, komai zaka yi shi saffa saffa. Wa raqiqan mustafilan min ahrufi wa hadhiran tafkhima lafzi al-alifi a wa hamzi alhamdu a A'udhu, ihdina, Allahu, thumma lama, lillahi lana. Yace lillahi lana, la, lillahi lana, walyatalattaf, wa ala Allahi walad, wal mima ita ma za ka yi ta min makhmasatin, makhmasatin, wa min marad, wa ba'i barqin batilin bihim bizi ji. Wai ayoyi fa Ibn al-Jazari yake ta yayyanka ta cikin Jazariya ke. To kaga kenan Allah cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni mai qaribun. Allah ya ce yana kusa, duk da cewa ya daidaita kan al'arshi kuma yana kusa da bawan shi. Ce ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. To dan Najeriya kai ma kana so Allah ya amsa maka, Najeriya 62, falyastajibu li. Mu dawo mu istijaba, mu amsa kiran Allah. Duk wani dan iska ya bar iskancin shi, duk wani dan bidiya ya bar bidiyar shi. Kawai mu dawo kan bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana cewa wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu. Kuma 'yan Najeriya, fastaghfiruhu thumma tubu ilai inna rabbi qaribun mujibun. Kaga nan qaribun mujibun. Sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka innahu sami'un qaribun. Sannan Allah ya sake cewa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kaga duka wannan ayoyin suna tabbatar mana da kusancin Allah mai girma ɗaukaka. Ka duba wata yana can sama, to amma hasken shi kuma fa yawa yana kusa tare da kai. To Allah mai girma ɗaukaka uluwin shi ya tabbata yana can saman sama, sannan kuma shi yake gaya mana yana kusa da mu, kai ya fi mu ma kusa. Mu ji hadisin Abu Musa al-Ash'ari akan wannan siffa ta kusanci. Ce suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga suna hawa, sai suna ɗaga sautinsu da kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku sassauta, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innakum tad'una sami'an qariba. Wanda kuke kira fa sami'an, mai ji ne, kuma qariban, yana kusa kusa da ku. A riwayan Imamu Ahmad da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhi tad'una, wanda kuke kiran shi, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Allah ya fi ka kusa fiye da yadda kake kusa da wuyan taguwarka. Kaga kenan ayan tana tabbatar mana, a hadisin yana tabbatar mana da me? Yana tabbatar mana da kusanci. Sannan kuma hadisin Abu Umama da ya tambayi Amr ibn Abasa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gurin da bawa ko gurin da Allah ya fi kusa da bawan shi shine yaushe? Fi jawfil lailil akhiri. In kana da dama ka tashi ka roki Allah lokacin tashi. To kuma kana tashi ka buɗe da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To yake kawo me kake buƙata, zaka ga ijaba insha Allah. Ga addu'ar na a Hisnul Muslim, addu'a ta biyu. To a cikin hadithul qudusi, hadithin man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb wa ma taqarraba. To daga nan zaka samu wani tambihi, musamman 'yan social media wanda su dinga sa magabata gaba, kawai kamar ya sa Ibnu Taymiyya gaba. To ai Ibnu Taymiyya fi ƙarfin ka wallahi, takalmin Ibnu Taymiyya ma fi ƙarfin ka, ballanta wai shi kan shi. Ɗaliban shi ma sun fi ƙarfin ka wallahi, sun fi ƙarfin shehinnanka kuma gaba ɗaya. Yanzu kamar Ibnu Qayyim, wannan duka littafin Zadul Ma'ad yana cikin tafiya ne fa kawai ke rubuta shi da kafa. Ce okay, to shine wai za a sa irin su a gaba, wai irin su Ibnu Hajar. To yanzu ka sa waliyin Allah a gaba, faqad azantuhu bil harb. Wai irin su Ibnu Uthaymin, su Abdullahi ibn Baz, irin su Albani, duk wanda suka rasu fa shine kuma mutum yake sa kanshi cikin fada da su. To man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. To daga nan mun gane babu abin da za ka kusanci Allah da shi fiye da abin da Allah ya farlanta maka. To kaga kenan guraren da muka fi kusanci da Allah, In mun gane karatun da muka yi a yanzu, na ɗaya, in muna sujjada ke, na biyu, can cikin dare, na uku, ka kusanci Allah da me? Da farillai. To insha Allah za ka samu Allah mai girma ɗaukaka ya amsa maka. To aqrabu ma yakunu al'abdu min rabbihi. To kaga yanzu mana da al'ubudiyya. Ina ma nan al'ubudiyya? Bauta, gurin da bawa, sai Allah ya ce bawa ya fi kusa da wa? Mahalicin shi. Yanzu muna da abubuwa guda biyu a nan. Muna da al'ubudiyya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya littafi al'ubudiyya, sunan littafin ke. Kama a Kano wannan an riga an gama karanta musu fit sun wuce shi. Al'ubudiyya. To ka duba Allah ya siffata Annabi sallallahu alaihi wasallam, subhanallazi asra bi abdihi, kaga ubudiyya laila. Sannan alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Okay, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, kaga abd, ubudiyya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kaga ubudiyya. Da wannan Allah ce ya ayyuhan nasu, gaba ɗaya kawai, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Okay, a'a, ya ayyuhan nasu ubudu, ba ya ayyuhan nasu taqu. Okay, ya ayyuhan nasu taqu shine rabbakum alladhi khalaqakum. Amma nan ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. A hadisin ya hada mana abu biyu ko, ubudiyya da me kuma rububiyya. Aqrabu ma yakunu al'abdu min rabbih. Nan ayan ita ma haka, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Kuma har yanzu muka duba ayan ta fassara mana waye rabb. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, to waye rabbakum? Alladhi khalaqakum. Kuma best tafsiri shi wani tafsiri kenan? Yawa, at-tafsir tafsirul Qur'an bil Qur'an. To Allah ya kawo kayan shi kuma ya fassara kayan shi. In an ce waye Rabb, to Allah ya fassara mana shi. Don ka duba ubudiyya, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Annabi Isa qala inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Kuma Allah ya yabo ga ibadur Rahman, ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna. Sannan kuma ya ce aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. To maganar rububiyya, aqrabu ma yakunu al'abdu. Dan kana so ka san ubudiyya sosai, alaika bi kitab Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al-ubudiyya sunan littafin. Kuma bautan akwai na harshe, akwai na zuciya, akwai na gabbai, akwai na aljuhu. Okay, ya aljuhu kuma yake da bauta? Ina mana aljihu kuma? A shine ciyarwa mana. Yawa, infaq, ɗauko ka ba wannan, ka ba wancan, ka ba wancan, Allah ya baka kin. To matsala ta gaba, aqrabu ma yakunu al'abdu min rabbih. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da shi Allah ya buɗe Qur'ani, da shi Allah ya rufe Qur'ani. Ma'ana da shi Allah ya buɗe, in ka duba Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. Kuma da shi Allah ya buɗe saukan Ƙur'ani, saukan da shi aka buɗe. Iqra bismi rabbik, to waye rabbuka? Sai ce allazi khalaq, wanda ya halitta. An gama. Yanzu ne zaka fassara rabbu, sai ka fassara shi da abin da Allah ya fassara. Ko ma da yaren suwaye, fassara shi da abin da Allah ya fassara. Duk da cewa kowanne suna da yare kuma suna kiran Allah da abin da suke kiran shi da shi. Amma abin da Allah ya kira zatin shi, ina ga shi yafi akan abin da wani zai raɗa wa Allah. Iqra bismi rabbik, kayi karatu da sunan rabbik. To waye rabbuka din? Sai ce allazi khalaqa, wanda ya halitta. Don ka ɗauko nan kana ta bin ayoyin Qur'ani, haka zaka samu Allah ya fassara rabbu da me? Al-khaliqu. Ko Allah ya fassara rabbu da Allahu. Ce wattaqullaha rabbakum. Okay. Ko kuma inna rabbakumullah. Okay, ya ayoyin haka? Wattaqullaha, ce waye Allahu? Sai ce rabbakum. Ce to inna rabbakum kuma Allahu. Okay.
Kaga in ka so ka fasara Allahu da Rabb, in ka so ka fasara Rabbu da me? Allah. Shine faɗin Allah mai girma ɗaukaka. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Okay, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. To waye rabbukal karim? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ban san ko an gane me nake nufi a ayan. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Me ya ruɗe ka da rabbikal karim? To waye rabbukal karim a ayan? Ce allazi khalaqaka. A wannan ba matsala za mu tsaya mana ta faɗa ba ne ko? Ce wannan yaran sun cika zafin kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi kanmu bai zafi ba. Ce dai kawai mun ce abin da Allah ya fassara shi ya fi cancanta. Kuma hanyoyin tafsiri, tafsirul Qur'an bil Qur'an shi ya fi cancanta. To ga sabbihisma rabbikal a'la. Okay, sabbihisma rabbikal a'la. Sai ce me? Allazi khalaqa fasawwa. Kagan ka ji halitta zaka ji me? Zaka ji sunan mahalicci. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi. To an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kaga ce mai rayarwa mai kashewa sunan Allah ne. Qala ana uhyi wa yumit. Wawan sarki ce kai ni ma ina raya, kai ku kira mai fursa na biyu, kai a kashe wannan, kai ku sake wannan. Ce wace okay wannan wawa ne fa. Sai to a bar wannan magana, a bar wannan magana. Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. To rububiyya Allah ya riga fasara mana. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya bi ya fassaran Allah. Sai ka je ce a cikin addu'an ganin wata, rabbuna wa rabbuka Allahu, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda. Sai rabbuna wa rabbuka, sai ce Allahu. An fassara rabbu da Allah. To in baka sake ganewa ka ɗauko sayyidul istighfar. Okay, shi yana daga cikin abin da malaika mana ƙarshe ko? To insha Allah zan zo maka da wani mujalladi musamman akan wannan sayyidul istighfar. Sunan littafin Nata'ijul Afkar. Okay, Nata'ijul Afkar fi sharhi me? Sayyidi fi sharhi hadith sayyidul istighfar. To in ka duba ba gashi nan shine na kusa da ƙarshe ke. Du'a sayyidul istighfar. An Shaddad ibn Aus an annabi sallallahu alaihi wasallam qala sayyidul istighfar an taqul Allahumma anta rabbi. To kaji ko rabbi, to la ilaha illa ant khalaqtani. An gama. Yake rabb shine mahalicci ke, wa ana kuma abduka. Kaga nan shi ma irin abin da hadisin nan ya kawo mana sayyidul istighfar shi ma ya kawo. To ina ga wannan matsalan kamar dan gane ta. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Hadisin yana kwadaitar da mu akan yawaita sujjada ga Allah. To a Qur'ani ma Allah ya ta gaya mana mahimmancin sujjada, mahimmancin sujjada. Kamar da Ibn al-Qayyim ce suran da Allah ya fara saukarwa Iqra, sai ya ta kare kuma da me? Da sujjada. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. To a Qur'ani zaka ji Allah na ce yaban sujjada sujjada, zai ce wa minal layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Da daddare fa fasjud lahu, ka dinga ma Allah sujjada. A suratul mu'minun Allah ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjada. Kharru sujjada, za su faɗi su yi sujjada ga Allah, kuma wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Ya yabo ga ibadur Rahman sun kasance suna sujjada. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Yawa sun kasance suna kwana suna sujjada suna tsaye ga Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu. Okay, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, wa'budu rabbakum Wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Kaga sujjada tana ɗaya daga cikin mabuɗan me? Alfala. Da wannan akwai mala'ikun da aikin su kawai kenan. Kawai komai kawai sujjada, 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 sujjada. To lalle mu kama sujjada, za ta kai mu tudun mun tsira bi iznillahi ta'ala. Sujjadan kuma ga ta nan kala kala, ta farilla yau, ta nafila. Akwai kuma da suke zuwa suna cin gashin kansu ne, kamar sujudu shukur. In Allah ya kawo maka wata falala, kawai ka faɗi ka yi sujjada. Akwai sujudu tilawa. Sujudu tilawa, kana tilawa, kana karanta kamar yadda muka karanta yanzu, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, sai ka faɗi kai sujada. Ko karanta suratu sajada yau a cikin ranar Juma'a, sallan asuba, sai a faɗi a yi sujada, sai a dago kuma a ci gaban an karanta, sai masha Allah tabarakallah. To lallai sujada abin yi ne. Yawancin addu'o'inmu mu sanya a cikin me? Sujjada. To daga nan saura 'yan mintuna kaɗan, guraren da suka fi ƙima a cikin sallah, addu'o'inmu suna zuwa kaman gurare shida. A aikin hajji ma gurare shida, 6 ratio 6. Don ƙirgo su a gurguje. Guraren da muke addu'o'i a sallah, guraren da ake addu'o'i a sallah, sai guraren da ake tsayawa a yi addu'o'i sosai a aikin hajji. Kaga akwai kamanceceniya sosai, 6 ratio 6. Allahu akbar. Yanzu an yi kabbaran harama, du'a ulistifta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya yi addu'o'i a gurin. Guri ne mai lafiya na addu'o'i, ko ka so ko ka ki, manzon Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma Imamu Malik ya ce babu laifi a yi addu'a a farkon sallah. Gashi na Sunan Abi Dawud. Iyaka ce ka ce babu, eh babu, ya ce to ɗauko naka, buɗe, karanta, an gama. Babu laifi. Ko a Malikiya ma Imamu ce babu laifi. Guri na biyu a ruku'u, amma a ruku'u ba kowace addu'a ba fa, sai in za ka yi da me? Mun karanta, Ibn al-Qayyim ya karanta mana, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Guri na uku shine in an dago daga ruku'u. In an dago daga ruku'u guri ne na addu'a. Allahumma la mani lima a'tait wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Guri na huɗu shine sujjadan ke, fa akthiru du'a. Guri na biyar in an dago, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Guri na shida bayan tahiyya ke. To sai guri ɗaya shi yana zuwa lokaci lokaci, shine yaushe? Eh, shine tahiyan kenan, guri na shida. Akwai guri na bakwai da yake zuwa wani lokaci lokaci, ba lokacin ba. A cikin alqunut in akwai buƙata to a tayi, in babu buƙata khalas. Sai a cikin aikin hajji, guri na farko a Safa, guri ne ake zazzage kwantenoni na addu'a, masha Allah. Sai a Marwa, in ka tsaya sai ka tsaya sosai, ka fuskanci alƙibla, ka yi addu'a sosai. Sai a Arafa, shine gurin da aka fi sauke kwanteno na addu'a. Khairu du'a du'a yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Sai guri na huɗu a Muzdalifa, shi ba shi da yawa sosai. Sai guri na biyar in an yi jifan jamara ta farko. Guri na shida in an yi jifan jamara ta biyu, banda jamara ta ƙarshe ke. To kaga kaman sallah da aikin hajji yaya akwai relationship mai ƙarfi ƙarfi. To wannan shine dai hadisi na 15. Allah mai girma ɗaukaka ya amsa mana addu'o'inmu, ƙasar mu Allah mai girma ɗaukaka ya zaunar da mu lafiya. Makircin masu makirci Allah ya mayar musu da makircin su. Allah mai girma ɗaukaka ya ma ƙasar mu albarka. Mabukata da yawa Allah mai girma ɗaukaka ya biya musu bukatunsu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakum.